Hakika al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Kauran Namoda, ko in ce jihar Zamfara baki ɗaya, wannan ba ƙaramin karamci ba ne kuka yi ma Dauda Lawal Gamjin Gusau na fitowa kwanku da kwarkwata ku domin ku nuna soyayya da ƙauna a daidai wannan rana da za a ƙaddamar da zaɓen mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Excellency Dr. Dauda Lawal. A halin yanzu mun kusa cimma wannan venue inda za a ƙaddamar da wannan taro. Ga su nan ana ta ƙoƙari yadda za a samu mai girma Gamjin Gusau ya samu kansa wannan venue. Alhamdulillah, wannan kuma babu abin da za mu iya cewa wannan al'amari da kuke gani ba yin ba ne, yin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan ba
Wannan al'amari ya mana daɗi sosai.
Babu shakka Dr. Dauda Lawal ya yi abun a yaba, shi yasa ya tarar da abun shi tun a nan duniya. Dandazon magoya baya ne ga su nan suna ta nuna soyayya da haba-haba ga mai girma Gamjin Gusau. Wannan al'amari ya ba mu sha'awa matuƙa ƙwarai da gaske yadda magoya bayan jam'iyyar PDP suka amsa wannan kira, duk da kasancewar al'amura sun yi nauyi, amma ka duba ka ga yadda magoya bayan jam'iyyar PDP suka fito kwansu da kwarkwata. Babu shakka, hakika yadda al'umma suke faɗi, Gamjin Gusau rantsuwa kawai yake jira. Hakika mun ga wannan al'amari yau a fili ba tare da wani haufi ba ko tunani, kuma ba za mu iya ba. Masu cewa Gamji ba zai iya ba, to ga mu ga ku.